A nan dai tare da ni ina da Bibles daban-daban, ina da King James Version, ina da Revised Standard Version, ina da Living Bible, ina da International Versions of the Bible, ina da New American Bible, ina da Gospel of Barnabas, ina da waton Roman Catholic Douay Versions of the Bible, ina da Amplified Bible, ina da Book of Mormon, sannan ina da the Hausa versions or translations of the Bible. Ina da Bible na Hausa wanda zan karanta cikinsa, sannan ina da kuma Gideon Bible. Kaga wannan shine Good New World Translation of the Scriptures used by the Jehovah Witnesses. Duk Kiristoci in ban da Jehovah Witness babu wanda ya yarda da wannan Bible. Suna kiran Jehovah Witness heretics. Sannan ga King James Versions. Wannan King James Versions ya kasu kashi biyu. Akwai King James Versions na 1611, akwai kuma King James Versions na 1971, wato New King James Versions and Old King James Versions, kuma akwai bambanci tsakanin su. Wannan gashi, wannan shine Old King James Versions of the Bible. Wannan shine Living Bible, kun gansa nan. Wannan shine Living Bible. Wannan shine Gideon Versions of the Bible. Ya bambanta da sauran versions of the Bible na Kiristoci. Wannan shine International Versions of the Bible da Amplified Bible, ga dai sunan the Roman Catholic Douay Versions of the Bible. Ga shi nan wanda shi adda 73 books. To yanzu I am going direct to the point. Shin wane ne Allah? Shin kamar yadda Allah ya faɗa cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah ya shaida cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, da mala'iku sun shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilm, ma'abota ilmi, annabawa Allah da waɗanda na gade su malamai sun yadda cewa ba wani abin bautawa, sun shaida ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shin kamar yadda yake a cikin Alkur'ani, shin haka yake a cikin Bible, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah? To bari mu diba abin da Bible ya ce kai tsaye. Nan wannan Bible ya rabu kashi biyu, akwai Old Testament, akwai New Testament. Akwai tsohon alkawali, akwai kuma sabon alkawali. To za mu diba mu gani cikin tsohon alkawali duk da haɗe suke. Kuma Kiristoci sun ce sun yi imani da Bible. Bible ɗin nan kuma yana da tsohon alkawali, yana da sabon alkawali. Kenan duk abin da a cikin Bible ɗin nan Kiristoci sun yarda da shi. Domin Yesu Almasihu shi ma ya yarda da Attaura, ya yarda da Zabura, littattafan da aka saukar ba sauran annabawa kamar yadda ya faɗa a cikin Matta Sura 5 aya 17 zuwa 18, inda ya ce, bai zo, "Think not that I have come in order to destroy the law of Moses and the teachings of the prophets that came before me." Kada ku yi tunanin na zo in wofintar ko kuma in watsar da ko kuma in lalatar da ko in gurɓatar da dokokin Annabi Musa, wato Attaura, abin da ya zo da shi. And the teachings of the prophets, da karantarwar annabawan da suka zo kafin ni. I did not come in order to destroy them. Ni ban zo in gurɓatar da su ko in lalatar da su ko in ƙin yin imani da su. But I come in order to fulfill them. A'a, na zo in cika su, in yi aiki da su. Ka gani ko? To in a nutshell, Annabi Isa alaihi salam ya yadda da karantarwar Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Irmiya, Jeremiah kenan, Armiya'u da sauran annabawa waɗanda Bible ɗinku ya ambace su. To yanzu bari mu gani, za mu fara karatu daga cikin Ishaya, wato the Book of Isaiah, chapter 43 verses 10 to 13. Wannan littafi mai tsarki kamar yadda suka rubuta na Hausa version. Gashi zan karanta. Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13. Don Allah Kiristoci ku saurara, ga Bible na riƙe, zan karanta direct from the Bible. In kana da Bible ka buɗe ka karanta. Ni kaɗai ne Ubangiji, ni kaɗai ne wanda yake da ikon yin ceto.
Nan, sorry, na fara daga verse 11 maimakon from verse 10. Zan fara daga aya 10. Nan verse 11 na karanta, amma zan ɗauko daga 10 mu ta yi har zuwa 13. Don na ce muku Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13. To zan fara daga 10, kakwace na yi tsallake. A Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13, zan fara daga aya 10. Allah ya ce, Ya jama'ar Isra'ila, wato ya ku mutanen Isra'ila, the children of Israel kenan, ku ne shaiduna, ku ne shaiduna, na zaɓe ku al'umma, na zaɓe ku al'umma, wato na zaɓe ku al'umma daga cikin al'ummomin zamaninku, wa anni faddaltukum alal alamin kenan na zamaninku, na ɗaukaka ku akan mutanenku na zamaninku, yawan annabawan da na tayar daga gare ku. Baiwata kuma ku ne bayuna, domin ku sani, ku gaskata ni, ku kuma fahimce ni, ni kaɗai ne Allah. Domin ku san ni, ku gaskata ni, kuma ku yi mi, ku fahimce ni cewa ni kaɗai ne Allah, ni kaɗai ne Allah, gashi rubuce. I am the only true God, ni kaɗai ne Allah, in ji Allah, ba wani Allah, wato ni kaɗai ne Allah, Allah shi kaɗai ne Allah, in ji Bible. In ban da ni ba wani Allah, ya ce in ban da ni ba wani Allah, shi ne ma'anar la ilaha illallah, wanda kuka ji musulmi na faɗi kullum ga kiran sallah, dare da rana, sahi da marici. In ban da ni ba wani Allah. To Kiristan da ya ce bai yi imani da la ilaha illallah ba, to bai yi imani da abin da Bible ɗinsa ya faɗi ba, domin gashi abin da Bible ya ce, in ban da ni ba wani Allah. Wato ni kaɗai ne Allah, in ban da ni ba wani Allah. Ba a taɓa yin wani ba, ya ce ba a taɓa yin wani Allah ba in ban da ni. Ba wani Allah tun fil azal in ban da ni, in ji Bible fa. Ai, Bible ne nake karatu nan. Ba kuwa za a yi ba, kuma ba za a taɓa yin wani Ubangiji bayan ni ba, ba za a taɓa yin wani Allah bayana ba. Aya 10 kenan, zan je aya 11 ta Ishaya Sura 43. Ni kaɗai ne Ubangiji, ya ce, ni kaɗai ne Ubangiji. Ni kaɗai ne wanda yake da ikon yin ceto. Ni kaɗai ne wanda yake da ikon yin ceto. Allah shi kaɗai ne ke da ikon yin ceto. Tau, tandan, tandan, tandan. Anan Kiristoci suna faɗin cewa ba su da wani mai ceto sai Yesu Almasihu. Jesus Christ kenan, amma sai ga shi kansa Yesu Almasihun da suka ce shi kaɗai ne mai ceto, shi ne mai cetonsu. Ga Yesu Almasihu ya shiga problem a lokacinsa, ya shiga matsala da mutanensa har suna neman su kashe shi, kamar yadda Bible ya faɗa a cikin Markus Sura 15 aya 34 da Matta Sura 27 aya 46, Matthew chapter 27 verse 46 and Mark chapter 15 verse 34. Sai ga Yesu Almasihu yana kuka inda Allah, yana neman taimako inda Allah, har yana faɗin, "My God, my God, my God, my God, why hast thou forsaken me?" Ya Allah na, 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 ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, me yasa ka yashe ni? To shi Yesu Almasihu in shi an Allah shi an bai ceto, me yasa bai ceci kansa ba? Me yasa bai ceci kansa ba yake roƙon waninsa? Yake roƙon Ubangiji. Ashe ba shi ne Allah ba, kuma ya ce, "Ya Allah na, ya Allah na." Wani Allah ne duk da ku kun ce ba wani Allah sai Yesu, to shi Yesu wani Allah ne yake kira? Shi Yesu Almasihu. That is the first challenge. Sannan challenge na biyu, A cikin Hebrews Sura 5 aya 7, ya ce, for Jesus, ya ce shi Yesu, in his lifetime, a lokacin da yake raye, yake tare da jama'arsa a cikin Bani Isra'ila. He offered up prayer and supplication, yayi addu'o'i da salloli da roƙe-roƙe, unto him, zuwa ga wannan, that was able to save him from death, wanda zai iya kare shi daga mutuwa. And his prayer was accepted. Sai Allah ya karɓi addu'arsa. Yesu ya yi addu'a Allah ya agaje shi, Allah ya cece shi daga mutuwa, ga hannun maƙiya ne. Bible ya ce sai Allah ya saurare shi kuma ya karɓi addu'arsa. Wannan tana cikin Hibrawa, Hebrews kenan, chapter 5 verse 7, Sura 5 aya 7 a cikin Bible. Ku zo ku ƙaryata. Kowane Bible ka buɗe za a ga wannan magana. Sai ga kuma Matta, Sura 26, aya 39, Matthew chapter 26 verse 39. Bible ya ce, the Bible says, "And Jesus went a little way farther and fell down on his face and he prayed to God." Yesu ya yi sujada, ya yi sujada, sai ya yi addu'a, ya roƙi Allah. He fell on his face and he prayed to God. Gawa yake addu'a, gawa yake neman agaji, gawa yake neman taimako in shi Yesu Almasihu Allah ne? Ko drama ce ake yi muna? Ko drama ce? Eh? Saboda haka ina son Kiristoci ku yi hankali. Kuma har yake roƙon Allah, ya ce, "Ya Ubangiji, remove this cup of death from me." Allah, ka cire mini wannan mutuwa da suke so su kashe ni, ka kare ni. But not as I will, amma ba kamar yadda ni so ba Allah, ba so na ba, ba yadda ni so ba, not my own will, ba iko na ba. Ba yadda ta ba, but let thy will be done, amma duk abin da ka ga dama Allah ka aikata, kai ne ke da iko akan komai. To ka ji wannan magana ta Yesu tana ƙara tabbatar da wannan magana da ke cikin Isaiah. Ya ce, "Ni kaɗai ne Ubangiji, ni kaɗai ne wanda yake da ikon yin ceto." To, ashe ba Yesu ba ne ke da ikon yin ceto, ceto na ga hannun Allah. Ceto na ga hannuwa, yana ga hannun Allah, dukkan ceto ga hannun Allah yake. Mu musulmi mun riga mun yi imani. Ba wani annabin da ke iya zuwa da wata aya ko yayi wani ceto sai da izinin Allah, amma su Kiristoci sun ce Yesu Almasihu shine Allah gaba ɗaya. Kaji contradiction, kaji abin da ya saba ma hankali. Duk wanda ke da irin wannan tunanin cewa Yesu Almasihu Allah na, wanda ya zauna cikin mahaifiyarsa ta haife shi, aka yi mai kaciya, in ji Bible, yana da kwana 8 a cikin Luka Sura 2 aya 21, Luke chapter 2 verse 21. Jesus was circumcised in the flesh of his foreskin when he was 8 days old. Bible ya ce an wa Yesu Almasihu kaciya yana da kwana 8. An yi mai kaciya ga al'aurarsa, in ji Bible. Yesu Almasihu bayan mahaifiyarsa ta haife shi, kuma aka sanya masa suna Yesu, Jesus kenan. Tun sunan da an ka bashi kafin a haife shi, wanda mala'ika ya zo da wannan bushara. To wanda ko ya yarda wannan Isa Yesu Almasihu Allah ne, to babu inda ya kamata a kai shi illa asibitin mahaukata a diba ƙwaƙwalwa ta. He should be taken to the psychiatric hospital. Any person that believes that Jesus is his God should be taken to the psychiatric hospital to see whether his medulla oblongata, his faculties of reasoning, his thinking, is right or not. To see if he is not mentally retarded, he should be taken to the psychiatric hospital. A kai shi asibitin mahaukata. Domin Yesu Almasihu shi kansa ya ce shi ba Allah ba ne, amma fa Allah ya aiko shi wurare da dama kamar yadda za mu gani. Kamar yadda za mu gani nan gaba, domin wannan maudu'i insha Allahu na ci gaba da shi da sauran maudu'an gaba ɗaya. Yanzu za mu je aya 12 cikin Isaiah, mun fara daga aya 10. Isaiah chapter 43 from verse 10, aya 10 mun karanta ta, aya 11 mun karanta ta, yanzu aya 12. Na faɗa abin da zai faru Nan gaba. Na faɗa abin da zai faru nan gaba. Wato shi Allah shi ɗai ya san abin da zai faru. Wa ma tadri nafsin ma za ta gada, ba wata rai ɗin da ta san abin da zai faru gobe. Inna Allah indahu ilmu sa'at, ilimi na tashin alkiyama, ilimi abin da zai faru gobe da jibi da gata da shekaru billions of years to come, ga hannun Allah suke. Yesu bai san gaibi ba, bai san abin da zai faru ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Yesu da kai ne shi ya faɗi wannan magana a wuri biyu a Bible. Number one, Mark chapter 13 verse 32, Markus Sura 13 aya 32. Amma Matthew chapter 24 verse 36 da Matta Sura 24 aya 36. An tambaye Yesu Almasihu yaushe za a yi tashin kiyama. Yesu Almasihu ya ce, "Of that day and hour," game da wannan rana da wannan yini, no one knows, ba wanda ya sani. Ba wanda ya sani. Not even myself, ni kaina ban san da za a yi tashin alkiyama ba. No the angels in heaven, mala'ikun sama ba su san da za a yi tashin alkiyama ba. But only the Almighty God knows, Allah kaɗai ne ya sani. In Yesu Allah ne, mu yasa ya ce bai san da za a yi tashin alkiyama ba? Ba shi ya halicci alkiyama ba kamar yadda kuke faɗi? Ba shi na zai yi hukunci, zai yi judgment kamar yadda kuka sani ba? Ya an kai ya ce bai sani ba, kuma ya ce mala'ikun sama har Ruhul Qudus da kuka ce Allah ne, Holy Spirit, shi ma bai sani ba? Jesus ya ce only God knows, Allah ɗaya ya sani. Shin wani Allah yake magana nan? Ku ba mu ansa, Kiristoci, in hukuna da hankali, amma ba faɗa na tahoyi ba. A'a, na zo ne let us reason together, kamar yadda Bible ya faɗa a Isaiah chapter 1 verse 18. "Oh come, let us reason together." Ku zo mu tattauna mu fahimci juna. Allah ya faɗa, "Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Dispute ye not with the people of the scriptures except in the best way." Kar ku yi jayayya da ma'abota littafi sai ga hanya mafi alheri, the best way. Ku tattauna. Saboda haka ku bani ansoshin tambayoyi na. Ku bani ansoshin tambayoyi na. Yace, "I have declared and I have saved and I have shewed when there was no strange God among you." Yace na faɗa, kuma na yi ceto, kuma na nuna muku ayoyi na tun lokacin da babu wasu gumaka ko wani abin bauta in ba ni ba. Aya 13. Yace ba wani, yace, okay, cikin 12 yace ba wani gunki da ya taɓa yin haka. Yace ba wani abin bauta ban da ni da ya taɓa yin wa'inga abubuwa. Ya san gaibi. Verse 13, aya 13. Ni ne Allah, ya ce ni ne Allah, inna ni ana Allah, ni ne Allah. La ilaha illa ana, ba wani abin bauta da gaskiya sai ni. Ya ce ni ne Allah, haka kuwa take, haka kuwa nake, tutun, tun fil azal haka nake, ba wani ubangiji tare da ni. In ji Allah. Bible na faɗa karatu, jama'a. Ba wanda zai iya tserewa daga ikona. Ba wanda zai iya tserewa daga ikona, in ji Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida aya 17, Allah ya ce, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryama." Haƙiƙa wa'annan da suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam, ko suka ce Isa ɗan Maryam Allah ne, waɗanda ke cewa Yesu Almasihu Allah ne, kuma suka ce uwar Yesu Almasihu Maryamu ita ma Allah ce, kuma sun ka ce Holy Spirit shi ma Allah ne, sun kafirta. Lalle wanda duk ya ce Jesus is God, whosoever says that Jesus is God, or Mary is a goddess, Mary the mother of Jesus, or the Holy Spirit is God, has become a disbeliever of the highest degree. Kafiri ne, kuma maƙaryaci, kuma yawa Allah ƙarya, yawa Maryam ƙarya, yawa Isa ƙarya.
Sai Allah ya ce, "Qul," ka tambaye su, ya Muhammad. Faman yamliku min Allah shay'a, who will have the least power against Allah? Wa ke da iko a gun Allah ya hana Allah in arada ayyuhulikal masiha ibn Maryam, in Allah ya ga dama ya halaka Isa dan Maryam, ya shahe shi a doron ƙasa, ya mai da shi non-existence. In arada ayyuhulikal masiha ibn Maryam wa ummuhu, kuma ya halaka uwarsa Maryam, ya shahe ta, and he made her to be non-existence, ya cire ta halittarta. Wa man fil ardi jami'a, kuma ya halaka duk abin da a doron ƙasa, da annabawa da sauran halittu gaba ɗaya, da aljannu da dabbobin da ke rayuwa bisa doron ƙasa da ƙasa da cikin ruwa da iska. Eh, Allah ya halaka su and made them non-existent. Who will have the least power against Allah? Wa ke da wani iko a gun Allah? Who will take Allah to court? Wace kotu za ka kai Allah, kuma wa zai kai Allah kotu? Wa man fil ardi jami'a. Shi ne sai ya ce in yuzhibukum, in yasha'u yuzhibukum, in ya ga dama ya shahe ku, wa ya'ti bi akirin, ya zo da wata halitta wadda ba irin ku ba. Allah kenan. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha. To ke ku sani fa Kiristoci, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai, da mala'iku da annabawa da aljannu da mutane da dabbobi da sama da ƙasa da duk abin da ka sani halitta kana gani da wanda ba ka gani, to duk suna ƙarƙashin ikon Allah, na Allah ne, da abubuwan da ke tsakanin sammai da ƙasai. Ya khluqu ma yasha, kuma yana halitta abin da ya ga dama. Shi ya ga dama ya halicci Yesu ba uba, don shi ya rudar da Kiristoci. Kiristoci wannan haihuwar Isa ba uba shi ya rudar da su har suka ce Isa ɗan Allah na, ko suka ce Allah ne. Kaga contradiction. Bayan sun ce Isa Allah na, kuma sun ka sun ka ce wai ɗan Allah na. Ɗan Allah na. Ɗan Allah na sun ka ce, ko kunya babu. Allah na halitta, with God all things are possible. Matthew chapter 19 verse 26. Matta Sura 19 aya 26 ya ce there is nothing impossible with God. Babu abin da ya gagari Allah. To in kun ce Yesu halitta ta babu uba shi yasa ya zama ɗan Allah, to ga Adam ba uwa ba uba. Shi ko mi kun ka ce mai shi ko, ina kun ka ɗora shi cikin ruɗuwarku, ina kun ka ɗora Adam wanda bai da uwa kuma bai da uba? Ina kun ka ɗora Hawwa'u, matar Annabi Adam wadda ba ta da uwa? Domin Bible ya faɗa muna a cikin Farawa Genesis Sura 2 aya 7 yadda Allah ya halicci Adam ba uwa ba uba daga ƙasa. Kuma Allah ya faɗa muna a cikin Farawa Sura 2 aya 23 zuwa 24, Genesis kenan. Genesis chapter 23 verse 24. A Genesis chapter 2 verses 23 to 24, cewa ita Hawwa'u an halicce ta daga awazun Adam, alhali Adam yana bacci, ba ta da uwa. Akwai dabbobin da ba su da uwaye, ba uwa ba uba. Ku je ku karanta biology, ku karanta science, ku ga halittun Allah. The first animals, even Bible ya faɗa, the first animals created by God, he only gave a command, umarni kawai ya basuwa, and they emerged from the ground. Suka bullo cikin ƙasashe. Halittun Allah kenan. Saboda haka Kiristoci, lokaci yayi da ya kamata ku dawo da hankulanku. Ku bar bari ana rudar da ku. Abin da ya bambanta ka da dabba shine hankali. In baka aje hankalinka, to ka ko ka ma dabba. Because you have disobeyed or broken the law of your creation. Ka saba ma dokar halittarka, an baka hankali ji da gani. Ko ba ka gani kana da hankali. To ku bar bari manyan fastocinku da sauran Kiristoci suna ruɗarku. Ku yi musu tambayoyi, kar ku yarda a zo a yi muku lacca a ce babu tambaya. Wallahi ku yi musu tambayoyi, tambayoyi da ku niki, Kiristoci. To, saboda haka Kun ga na karanta a Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13. Ku je ku karanta ku yi mana tafsirin wannan. Duk wanda ya yi imani da waga, wallahi zai musulunta. Dama abinda in zaka shigo musulunci, abinda zaka faɗa na farko shine la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Na yi imanin ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma bai da abokin tarayya. Shine na farko, ga ta cikin the first commandment, gashi nan cikin Bible ɗin. Jesus ba ya faɗi first commandment ɗin nan. A ina ya faɗe ta? Ya faɗa a cikin Markus Sura 12 aya 28 zuwa 29. And Jesus was asked, an tambayi Jesus, "What is the first commandment?" In Mark chapter 12 verses 28 to 29. Markus Sura 12 aya 28 zuwa 29. And he said, "The first of all the commandment of all is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Doka ta farko, ku sani ya bani Isra'ila, Ubangiji mu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak, in ji Jesus. Kiristoci, da ku niki, wallahi da ku niki, zan ci gaba. Isaiah chapter 44 verse 6 to 8. Yau duk shirmen nan in Allah ya da sai mun hishe shi lokaci lokaci. Isaiah chapter 44 verses 6 to 8. Zan karanta Ishaya Sura 44 aya 6 zuwa 8. Bible ne fa nake riƙe da shi don kar ku ce wai ƙarya ni kai. Bible ne gashi, littafi mai tsarki, ku diba wa gani gashi. Bible ne ga sunan birjit, ga na Turanci nan, har na Larabci ina da Bible. Gashi nan, to ku saurara. Gashi zan karanta. Ishaya Sura 44 aya 6 zuwa 8. Ya ce Ubangiji, na fara daga 6. Ubangiji wanda yake mulkin Isra'ila, Ubangiji Allah kenan. Ya kuma fanshe su, wato ya fanshe su daga mi, daga inda suke bauta a Egypt ta hanyar Annabi Musa. He redeemed them kenan. Na'am. Ubangiji mai runduna, Allah mai runduna, wadda ka sani da wadda baka sani ba, ta ɓoye da ta bayyane, rundunonin Allah suna da yawa. Gulabe ma, teku teku rundunonin Allah ne, domin Allah na iya tura flood su yi flooding ɗin gari su wace gari, iska ma yana cikin rundunonin Allah, duwatsu the same thing, wuta the same thing, mala'iku the same thing, da duk wanda Allah ka so ya yi uhani da shi ya lalatar da gari ko ya yi destroying ɗin maƙiyanai, rundunonin Allah. Ya ce Ubangiji mai runduna yake faɗar wannan, ga abin da yake faɗa, ga shi zan karanta. Ni ne farko, ya ce ni ne farko da ƙarshe, Allah makaɗaici. Allah makaɗaici, ya ce ni ne farko kuma ni ne ƙarshe, Allah makaɗaici. Wato bai da abokin tarayya. Bible ne nake karatu. Allah makaɗaici shi kaɗai shi ne farko. It is very possible to visualize a time when nothing was in existence except the Almighty God, because he has no beginning. Za ka iya visualizing ɗin lokacin da babu wata halitta in ba shi Allah da ya yi halitta ba, kuma ni ne ƙarshe. Kullum man alaiha fan, duk abin da ke doron ƙasa da sama sai ya ɗanɗani mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mai gushewa ne. Amma Allah mai rahama, mai runduna, mahalicci, shi ɗaya ne bai mutuwa. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga wannan wanda an rayayye bai mutuwa. To don Allah ka diba wannan rashin hankali. Wai a lokacin da Kiristoci ke son wai su nuna mu mutane Yesu Almasihu Allah ne, amma fa sun yarda kuma an kashe shi, ya mutu. Sun yarda Yesu ya mutu, an kashe shi. Har yana kiran wani Allah wai ya agaje shi, kamar yadda Bible ɗinsa ya faɗa, in shi Allah ne a matsayi ne na Allah, yaya zai yi addu'a ga wani Allah shi bai kare kai?
Na kawo misali, na ce in ka ɗauki 'yan Shi'a, in ka ɗauki 'yan ɗariƙa sufaye, in ka ɗauki Kiristoci, kaga ba ɓangare uku ba kenan.
To wa'innan su ne dai ɓangarorin da shirkansu ya fi fitowa fili. Su Kiristoci sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ko? Sannan suke bauta masa a matsayin Allah. Amma babban abin bakin ciki kuma suka ce kuma Annabi Isan ya mutu saboda zunubansu. Babban kuma abin bakin cikin ma suka ce kashe shi aka yi. Babban ma abin bakin cikin ma suna adawa da duk wanda ya kashe Annabi Isa. Ko ba haka ba? So kaga da Annabi Isa zai iya taimakon su, da kamata ya fara taimakon kansa sanda za a kashe shi. A nan ma sai mu ce mu musulmai ma mun bi su darashta Annabi Isa da nuna ma wani iko da yake da shi, tunda mu mai yadda an kashe shi ba. Amma kullum zaka ji sun ce ya mutu saboda zunubansu. Mutumin da cewa suka yi zuwa aka yi aka fi ƙarfin shi aka kashe shi, amma kuma da bala'i ya same shi sai ya ce Jesus. To ya aka yi shi Jesus din a wannan lokacin ya kasa kare kansa a sadda Yahudawa suka kame farmaki suka kashe shi? Kai kuma yanzu kana kiran shi kana Jesus, za a kace ka kace Jesus, za ka fada kace Jesus, bala'i ya same ka kace Jesus. Ko kun fahimci abin da kyau? Kun fahimci yadda hankalin ya rabu? Kun fahimci yadda tufka da warware yake? Ai duk mutumin da ke iya ba da taimako ya ba da kariya, to za ka tadda kariya tare da shi. A'a, to ai kaman ka ga mutum ne ya taho ga 'yan fashi da bindiga a hannu da komai za su wannan naka, sai ka kira ɗan sanda, shi kuma sai zo da yankwa. Akwai sa ran cewa zai taimake ka? Ga 'yan fashi da bindiga, ka kira shi ka ce mashi ya zo ya taimake ka, shi kuma da ya tace zuwa sai zo da wa kulki, ya zo da shi, ya zo da shi ba bindiga ba sanda ko ba hannun shi, sai ya zo da shi da sunan cewa zai kama waɗannan masu bindiga ya je kulle. A nan zuciyanka bai zai baka wannan ba abin da zai iya min. Kaga kenan shi kan shi ma da ya zo da wannan kulkin ba ma zai iya kare kansa ba, bare ya kare ka. So kaman haka ne fa Kiristoci suka yi imani da Annabi Isa cewa zai iya kare su daga komai, kuma zai iya biya musu duk bukatu, kuma sun ce saboda zunubansu ya mutu. So ka ɗauki kuma 'yan Shi'a suka ɗauki Husaini jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin wani Allah abin bauta. In bala'i ya same su ce ya Hussein, in masifa ya afka musu ya Hussein, kuma Husainin nan kashe shi aka yi. Kaga da zai iya taimakon kansa tun ran da aka yi yunkurin kashe shi zai yi wani hoɓɓasa ko? To shi a lokacin waye kira? Kaga tun farko sai ka fara tunanin fa mutumin nan tunda na ji labarin kashe shi aka yi, to na san cewa tunda bai iya kare kansa daga kisa ba, to ba kuma zai iya kare kowa ba. To sai ka fahimci akwai Rabbul Izzati da shine hayyul la yamut. In ka zo wajen sufaye, galibi shehinansu da suka mutu rashin lafiya suka yi, rashin lafiya suka yi suka mutu. Ɗayansu ma a da ya mutu a hannun arna ya mutu. Amma kuma in bala'i ya zo sai a kira sunan shi, har ma ka ji suna ba da fatawar cewa ai kai matsayinka ne bai kai ka kira Allah ba, sai sa za ka kira su, su suna kusa da Allah ne. To shi yasa Allah da kansa ya magana yake cewa wa'inda kuke kira, sai ce ibadun amsalaku, bayi ne irin ku. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, wallahi duk kiran da za ku musu, Allah ya ce ba za su ji ba domin sun mutu. Allah ya ce walau sami'u, da ma Allah zai kaddara a dawo musu daransa su ji abin da za ku faɗa. Allah ya ce mastajabu lakum, ba su kai su an samu ku ba. Allah ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar kiyama za ku kafircewa abin da kuka yi shirka, su ma za su yi butulci da ku, za su butulce muku, za su wato ainihin yi bara'a da ku, za ku yi bara'a da su. To haka duk wanda ya je gaban shi kabarin wani yana roƙonsa, bai da bambanci da mutumin da ya sami itace Ka san da itace ba za ka yi magana ya amsa ba. Bai da bambanci da itace kana kiransa amma babu amsa. Ba su da bambanci da masu bautan gwamma ma masu bautan saniya, tunda saniya tana motsi. Ko ba komai dai in ka ji yunwa za ka yanka ka ci kayanka. In bala'i ta yi bala'i ko ba ka ba. Amma shi wancan yana kabari, da za ka tona kabar ma mai za a gani? Ƙasusuwa za a gani ya diddige ya lalace. La yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Duk wayannan ayoyin muna kallo, kuma masu irin wannan aqidar suna karanta Qur'ani. To ka rasa irin wayannan ayoyin da wani irin kallo suke musu. To ne da rantsa maka da Allah, duk wani mutum da ka gan shi akan wata aqida ko da yake bauta ma, Ahlus sunna ne ba sa bautan kowa sai Allah. Amma kowa ya kace na gaya maka, duk wani wanda ka sani in dai a wata tafiya yake, akwai wanda yake bauta ma wanda ba Allah ba. Amma Ahlus sunna bai bautan kowa sai Allah. Ko ba haka ba? Shikenan. To zan haka a nan wajen ka ga ka karanta kissan Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar mutane ne aka tura guda uku manzanni cikin Bani Isra'il. Suka je suna ta wa'azi. Da suka je suna ta wa'azi, mutanen garin suka ƙi karɓan wa'azin. Da suka ratsa wani guri sai suka tadda Ka'abul Ahbar yana baukan gunki. Ya Allah ya jarabce shi da wata cuta, sai da ya shekara 70 yana roƙon gunki ba su yaye mishi ba. Shekara 70 yana roƙon su su yaye mai wata bala'i da ya dame shi, bai ga an yaye mishi ba. Shine da wayannan manzannin suka zo wucewa suka gan shi suka mai wa'azi cewa ko zai zo ya karɓi tauhidi. Kissa na a cikin suratul Yasin. Sai ce musu zai iya karɓa amma da sharaɗin in akwai damuwar da ke damun shi. In har Allah da suka ce ya bi zai iya yaye mishi wannan damuwa, to shi kuma zai babbata gumakan da ya koma bin Allah. Shine suka ce wannan tabbas haƙiƙa in ka yarda da wannan Allah zai yaye maka. Shikenan kawai sai yi imani, da yi imani kawai sai Allah ya yaye mishi wannan damuwa. Da Allah ya yaye mishi, to shine bayan sun shiga garin sun je suna ma wasu wa'azi, suka ƙi musulunta. Shi kuma da ya zo wucewa sai ya gansu ana musu wa'azi sun ƙi musulunta. To yana zuwa sai ce waja'a rajulun min aqsal Madinati. Da mutumin ya zo min aqsal Madina yas'a qala ya qawmi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Har dai zuwa da ya ce qala inni idzal lafi dalalin mubin. Yace kun gane da akan bata nake. Yana ta musu wa'azi. Yace qala inni amantu bi rabbikum fasma'u. Ko daga nan da suka ji haushi sai suka sa makami sai suka kashe shi. Yana faɗi yana mutuwa sai Allah ya ce kila da kulil janna, tashi ka wuce aljanna. Yana shiga aljanna sai ya ce qala ya laita qaumi ya alamu billahi allazi, da mutanen nan sun san zan zo, billahi allazi ba su kashe ni ba, da bakin ciki za su mun. Sai ce bima gafara li rabbi, saboda irin yawan gafaran da Allah ya mun, wa ja'alani minal mukramin, ya sanya ni cikin karramammun bayi. Na tabbata mutanen da sun san nan zan zo ba za su kashe ni ba. To kaga a nan tauhidin da yayi, muhallin shahid, ya shekara 70 yana bautawa gumaka, amma me akwai wanda ya shekara 70 yana roƙon Allah, Allah bai biya masa buƙata ba. Eh? Bukata yake nema wajen Allah, amma ya shekara 70 bai samu bukatarsa ba. Akwai shi? Eh? Tarihi? Ba mu taba ji ba muwa. Ko faru kana ciki ne? To kaga a nan wajen sai mutum ya je dan tausayin Ubangiji, Ubangiji sarkin tausayi, sarkin rahama da jin kai, sai ka je ka roki wani Allah kuma ya baka shi, shi ba wanda ya baka ba, shi Allah zai baka kuma ya hakura.
Ka roƙi wani Allah kuma shi ya baka. Kaga ba shi ka roƙa ba. To idan har wani zai roƙi wani Allah kuma ya samu buƙatarsa, ko? Ai yana yiwuwa. Mutum ya je kabarin shi ya ce ina nema ka bani, kuma ya koma gida ya samu abin da yake so. A tunanin shi waye biya shi ya bashi? Shehi. Allah sai ya ƙyale shi sai ya bashi.